الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
وعن عائشة رضي الله عنها.
To ko za mu cika da shi littafin lokacin mu yi Riyadu Salihin don ya zama abin ajiye shi a kan ba.
بسم الله الرحمن
Bismillahir Rahmanir Rahim.
وعن أبي سفيان صخر بن حرب.
An karɓo hadisi daga Sayyidina Abu Sufyana Sahal dan Harb, Allah ya kare da a gare shi, yake cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
A Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa:
لا تسرفوا في المسألة.
Annabi sallama yake cewa kada ku nace wajen roƙon mutane, kar ku nace wajen roƙo.
فوالله لا يسألني أحد منكم شيئا.
Ba wani a cikin ku da zai roƙe ni wani abu ko kaka ce yana nema na bashi.
فتخرج مسألته مني شيئا.
Sai ya zama abin da ya roƙa ya fita daga gare ni.
وأنا له كاره.
Alhali ba na so, ba na so ya roƙe ni, ni kuma na ɗauki wannan abin na ɗauka na bashi.
ويبارك له فيما
A ɗaya sannan ya sa rai wai zai samu albarka cikin abin da na bashi. Ba kaga wato babu kana'ati wal afafa wal iktisadi, babu da yake bayani akan kana'a wa zuci, wal afafi da kuma kamewa daga roƙon bayin Allah, sannan kuma wal iktisadi fil faqr, da tsakaitawa a cikin abin da yake na talauci, da tsakaitawa a cikin abin da yake akwai talauci a cikinsa. Yanayin rayuwa mutum ya tsakaita, kada ya ɗau haya double ya ce shi zai amfani da shi. Manzon sallama yana nan, ko da mutum yana buƙata ta wata abu aka ɗauka aka bashi wannan abu, in wanda ya bashi ba a daɗin zuciya ya bashi ba, dan ya matsanta masa ne da ya bashi, to ya tabbata fa an cire albarka a cikin abu. Da zan ga na ce yau kai wa mutum magana, gobe kai masa ce, jibi ka aika masa da sako, gata ka zo kai mutum ya ce Alhaji gashi da Allah ya kar za ka samu albarka a cikin abu, an zare albarka a cikin abu. Matsala a nan sallama ya faɗa mana yadda ya halatta mutum ya yi roƙo a cikin abin da ya shafi addini. Idan ka kai wani gaya cikin buƙata, ba laifi ka roƙi a baka, ba laifi. Daga inda ka samu iya buƙatar ka, wannan buƙatar da kake nema, to duk abin da ka kara kai haramun. Ba magana kake kana neman wani abu, babu shi. Iya abin da kake nema ka samu, to ya isa, sai ka kulle ƙofa.
رواه مسلم.
Ba Muslim ya rawaita wannan hadisi.
وعن أبي عبد الرحمن عوف بن مالك الأشجعي رضي الله عنه قال:
An karbo daga Abi Abdurrahman bin Auf dan ma daga Malik bin al-Ashja'i, Allah ya kare da gare shi, yace:
كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم تسعة أو ثمانية أو سبعة.
Yace muna zaune a gurin manzon Allah mu bakwai ko mu takwas ko mu tara.
فقال: ألا تبايعون رسول الله؟
Sai annabi ya ce: Ku ba za ku iya yi wa manzon Allah sallama cappa ba ne? Ba za ku yi wa annabi cappa ba a yau?
وكنا حديثي عهد
ببيعة, ba mu daɗe da yi wa annabi cappa ba. Sai kuma manzon Allah ya ce ba za ku yi mu baya'a ba?
فقلنا: قد بايعناك يا رسول الله.
Sai muka ce: Ya ma'aikin Allah, ai mun maka mubaya tun daga sanda muka shiga musulunci muke maka mubaya.
ثم قال: ألا تبايعون رسول الله؟
Sai annabi ya ce: Yanzu ba za ku tsaya ku yi manzon Allah mubaya'a ba?
فبسطنا أيدينا وقلنا:
Sai muka miƙo hannayenmu muka shimfiɗa wa manzon Allah shi, muka ce: kad
قد بايعناك يا رسول الله.
Mun ga bai maka mun ba mu baya ya Rasulullahi, ga hannayenmu.
فعلى ما نبايعك؟
To sai suka gano ba wai mu baya a ta sa hannu ake nufi ba, wani magana ce daban kuma. To Allah ya ce ya Rasulullahi, me kake so mu baya a kai?
قال: ألا أن تعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا.
Sai manzo Allah ya ce: Ku bauta ma Allah, kar ku sake ku tare da wani da Allah.
والصلوات الخمس.
Sannan ku yi sallah biyar ɗin nan.
وتطيعوا الله.
Sallah biyar ta zo ne a hadisi, ba a Qur'ani ba.
نعم.
Sallah biyar ta zo da za a yi ta a cikin hadisin manzo Allah, ba a cikin Alqur'ani ba. Qur'ani ya ce aqimus salata, ku tsai da sallah. Wa tusi'u, sannan ku yi biyayya gare ni.
نعم. وأسر أسر كلمة خفية.
Sai manzo Allah ya kasa da muryar da ya kore wata kalma ya faɗe ta.
ولا تسألوا الناس شيئا.
Kalmar da manzon Allah ya faɗe ta kasa kasa, ba kowa ya ji ba a cikin su, ya ce kar ku sake ku roƙi mutane.
فلقد رأيت بعض أولئك النفر.
An gane wannan abu da manzon Allah ya kan guda uku: ku yi imani da Allah, kar ku tarar da wani da Allah, ku yi sallah biyar kuma ku yi biyayya ga Allah, sannan kar ku roƙi mutane kuma kar ku roƙi mutane. Subhanallah. La tas'alu an-nasa shay'an, kar ku sake ku roƙi mutane zuwa ku wani abu ko su yi muku wani abu, kar ku yi haka.
فلقد رأيت بعض أولئك النفر يسقط صوت أحدهم.
Yace na gan mu ɗayan bakwan nan da muka kewaye annabi ya karɓi wannan tabbar. Kaga wannan tabbar wani abu ne annabi yake ɗauki wasu a cikin sahabbai, ba kowa da kowa ba. Ba duka sahabbai ba, a mutum kaza ba annabi ke bance su ya ba su, ba dan baya son ya kowa su amfana da shi ba ne ba, a sai dan wani matsayi ne da yake bance wancan da shi. Da su bakwan da ce na ga wani a cikin mu bakwan nan, ko mu takwas ko mu tara, wallahi in bulalar dokinsa ta faɗa a ƙasa.
فما يسأل أحدا إياه.
An yi dawo ya Bai taɓa cewa malami ko mun taimaka ka miƙon bulala ta, bai taɓa ba. To da ya yarda ya yi alkawari shi da annabi zai roki wani ya masa wani abu ba. Sani masu imani. Wani abu ko me ba za ku roki mutane su ba ku ba ko su yi muku. Yace mun yadda ya Rasulullahi, mun maka baya akan haka. Shikenan, ya ce bulalar san yana kan doki ta fado, ba zai ce wa da bi ko mun ba, sai dai ya sauko daga dokin sa ya ɗauki bulalar ya koma, amma ba zai nemi abu a wajen wani ba. Yanzu wannan kai sai ka ce kai ma yanzu wannan sunna zaka ɗabbaka ta da kai a cikin wannan lissafin da Allah ba sunna bace, ba umarni ba ne, ba mu baya bace manzo Allah ya gaba da Allah ta ce kana yin wani abu Allah bai hajjata shi ba, Allah bai hajjata shi ba, ka kama kai kadai kake yin abun ka. Abba, kar a mai da mutane wawaye mana, ko ma dai a karanta hadisan manzon Allah. Ai ba koye ilimi ba ne, iya ya ce mu tara ne, mu 10 ko mu takwas, iya mu kenan annabi ya ba mu wannan, ko muka karɓi wannan tsakaninmu da annabi, bai kara ba kowa ba. Sai ka ce annabi ya kuma bai gaya wani ba. Ba haka ba ne ba.
رواه مسلم.
Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله
Kuma kaga dama ayat suratul Fatih ai bayani ce ko cewar wayanda duk suke wa manzo Allah sallama da Ubangiji ba innal ladina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi sai ce fawqa aidi fa man nakasa fa inna ma yanqusu ala nafsi wa man awfa bima ahada alayhi Allah fa sayutihi ajran azima. Wannan ladan da Allah ya tana da musu ba saba wa Allah ba, to suna sabawa daga abin da ke alkawari da manzon Allah, wallahi sai Allah ya kona su. Ka duba dai girman sahabi da matsayinsa da za Allah ya ce to man naka fa inna ma yanqusu ala nafsi. Duk wanda ya warware abin da ya da manzon Allah, to tabbatar wallahi ba zai haɗa Allah lafiya ba. Kaga ba kowa aka ba wannan ba. Yanzu da kayan tilala dan ban tara mun gora ko akwai goro Alhaji, akwai goro. Bayan annabi ya ce kar ku roki mutane komai, yana da cewa kar ka roki kai ma a baka hayar rumfa ta kasuwa, kar ka nemi yaranka kare kai kai ranci a gurin wani ya taimaka maka, kar ka nemi kaza. A'a, su an kaya musu ba sa neman komai a gurin kowa, kawai Allah ne zai ba su. Allah ya kaya ba shi kenan, ba kawo babu komai ba za su roƙa ba. To haka aka tsara musu rayuwa kuma suka manzo Allah ya ce Allah ba mu albarka.
آمين. رواه مسلم.
Shi a Malik al-Ashja'i yana cikin wa'annan mutum bakwai. Kaga cikin sahabbai ma ba ka bai kake jin sunansa ba, amma fa yana da wata ke banta da manzo Allah ya ba su, wanda ya ba su wata fifiko da ke banta.
وعن ابن عمر رضي
Daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare ta gare shi, shi kuma ya karɓa daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi ya ce:
لا تزال المسألة بأحدكم حتى يلقى الله تعالى وليس في وجهه مزعة لحم.
Ba wanda zai bai mutum ba zai gushe ba yana roƙon mutane su ba shi wani abu da suka mallaka, face sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bar shi ranar da za su haɗu da Allah ba nama a fuskarsa. Duk mai roƙo ko maroƙi mai cewa a bashi ko mai bambaɗanci dan a bashi, to ya tabbata zai je wa Allah da siffa ƙwarangwal a gurin Ubangiji.
Kamar wanda ake bashi yana yagan naman fuskar sa ne yana badawa.
متفق عليه.
Wannan hadisi kai tsaye kawai wanda ke nuna mana mutum ya kiyayi roƙo, ya kiyayi roƙon mutane, ya kiyayi roƙon mutane su bashi wani abu. In dai ba abin da ya zama na kaddara ce na kudurar Ubangiji, la haula la quwwata, ba yadda za ka yi ba sai ka nema. Ko annabi ya faɗi sharadin yadda roƙon zai kasance.
متفق عليه.
Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Imam Al-Khattabi yake da kaga mutum ba nama a fuskarsa to maroki ne a filin alkiyama. Da kaga mutum da katon ciki maciyar riba ne a filin alkiyama. Da kaga mutum yana faɗi yana tafiya yana faɗuwa to azzalimi ne a filin alkiyama. Da kaga mutum da ƙaho a kansa a filin alkiyama munafiki ne. Kowa da sifarsa da zai fito. Sima fi wujuhin dai akwai wanda sima fi wujuhin min asar sujudi. Kai bayan Allah da ka gan su Allah ce zan gane su da hasken fuskar su. Eh, zan gane su da hasken fuskokin su. Da ka ga mutum da dogon wuya a filin alkiyama yana ganin duk abin da ake yi to ladani ne. Eh, ladan ne ba ladan ratibi ake nufi, ba wai partially ladan da zai zo yau ɗaya ko biyu ba haka. A'a, ladan wanda ya lazumci ladancin a matsayin ibada.
نعم. المزعة.
Muza'atu.
بضم الميم وإسكان الزاي.
Da yi wa mimun nan rufu'a da yi wa zairar ɗauri.
وبالعين المهملة.
Da yi da aini mara duko muza'atu.
نعم.
Shine yankin gutsuran nama, ko kaka ba zai zo da nama a fuskarsa ba.
وعنه أن رسول
Daga dai Abdullahi dan Umar, Allah ya kare ta gare shi, yana cewa Wannan maganar da zan faɗa muku annabi ya faɗa mana ita ne bai yana kan mumbarin annabta.
وهو على المنبر. وذكر الصدقة.
Annabi ya ba da labari akan yadda mutum ya kamata ya zama ya yi sadaka.
والتعفف.
Ya yi bayani akan yadda mutum zai zama ya kame daga roƙon mutane su bashi ko su yi masa.
Na'am.
Har annabi yake cewa
اليد العليا خير من اليد السفلى.
Sani hannun da ya ba da ya fi hannun da ya karɓa.
واليد العليا هي المنفقة.
Hannun da take maɗaukakiya ita ce mai badawar aiki.
والسفلى هي السائل.
Wadda take makaskanciya ita ce wadda take miƙa a baka.
نعم.
To mu yanzu ƙoƙari kake kawai ka miƙa a baka, ba ka miƙa ka ba da. In ko ya zamo haka to talaucin zuciya samu bawa. Yi ƙoƙari duk yadda za a yi a kullum ka san abin da za ka miƙa ke sadaka da shi. Kar ka yadda ya zama da kai kullum jira kake a baka. Yi ƙoƙari a kullum ka miƙa komun kankantar abin da Allah ya baka. Ya zama kana miƙawa domin kar ka zama to yadda sufla. Kullum ka zama makaskanci a gurin Allah, jira kake a dinga baka. Yasa ba kaskanci irin mutum ya rasa sana'ar da zai je zai jira a zuwa ɗauko a bashi. Duk kankantar sana'arka in ka riƙe zai da zuwa maka asiri. Idan ka raina ta wallahi sai ta gagare ka, mai girman da kake gani ba su tsaka ba. Yanzu wani sai ka ji an ce kawai buhu yake siyarwa, sai ga ko miliyoniya ne. Buhu ba wannan na zuwa waje. Wani sai ka ga an ce zaren lilo yake siyarwa, lilo na zare. Kuma haka yake ci da gidansa. So da ya yadda wannan sana'ar lilo ne dogon katako yanzu ne da yawo da shi ko? Irin yadda za ka dogon lilo a nan da allura da reza ana yi har yanzu ko? Har gobe akwai su. Ka ga mutum ya sha rana da shi a hannunsa duk da kayan ka tattara wasu 2,000 ba. Amma shi zai ci da iyalinsa. In yana da gidan haya a nan zai ci da su. A nan zai biya gidan haya. In auren yarsa ya taso a nan zai yi. So da ya yadda za ta rufa masa asiri. Sai ba sana'a ba ce, rufin asirin ne. Sai kawai Allah ya dinga bashi. Yanzu wani kawai keken ɗinki zai sa aka faɗa yanzu sun daina yawo. Sosai. Sai a kasuwa ko? Keken ɗinki ko zai saba a nan. Da safe bai san yadda zai ba, kawai ya dinga yawo kwararo kwararo, amma sai ya ci da rana, sai ya ci da daddare, sai ya ci da rana, sai ya ci da iyalinsa. To da ya yadda wannan abin zai rufa masa asiri. Sai ko ga kayan ga komai, saboda talaucin zuci ka ka gode Allah kana kwana da yunwa. Shi ko ya yadda wannan yankan kumba bai yake a haka ya aure, har aure aka bashi, ba zan faɗa ba. Yankan kumba da ita yake kuma har sai da ya aure har ya haihu kuma lafiya kalau, saboda ya yadda din wannan arziki ce sutura ce za ta rufa masa asiri. Domin bai za a ya so kawai zo yanzu ka bashi 2,000, yawwa ya je ya ci abinci mai kyau a gidansa, gobe ya fito ya je wajen wannan ya bashi 2,000. To ya sani cewa naman fuskar sa yake gafiya, ya haƙura da abin da Allah ya bashi ya riƙe karamar sana'arsa. Tela a unguwa da mawo yake faci yake, amma gidansa sai ya yi abinci da nama. Yanzu ina masu facin ma wa ma ke wani ke duk nan su zuwa wanda rigar da ya yi aka dinke masa ita. Amma da fa Alhaji Muhammadu Rigan mutum sai ka samu akwai maho sama da biyar ko shida a jikinta. Kuma fati fa in za a yi ba wani wayewa ake ba. Farar riga ce sai a kawo bakin yanki sai a manna mata, a yi mata maho a jikin gurin. Haka za ga riga dabbara dabbara a jiki. Me wannan aikin haka yake ci da gidansa, ko gidansa sai a abinci da nama. Ba kada jarin 500,000 ba ka iya abinci da nama a gidanka. Yau talauci kawai tsoro kake sa kuɗin su kare. Amma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. An kai da Allah ne zai kawai zai baka. Kai da zai kawai zai baka. An kare da sana'a shi kenan, yaran ga sunan sun zauna jobless, babu aiki ne. Kowane yaro sai sata. Tsoro wai ba zai yi kankanuwar sana'a ba. Dan garuwa yadda ake matsalar ruwan nan, mutum ya kawo da kansa zai harkar garuwa, ba kuɗi za a samu ba. Shara da aka rasa yanzu inda za a zuba ta a garin nan, mutum ya kawwana kansa cewa zai zama mai kwashe shara a gidaje, ba kuɗi zai samu da wannan harkar. Amma mutum ya zauna kawai ba wata sana'a da zai, ba wani abu da zai yi, shi aikin banza kawai ya sani, gobe ya ɗauko kuɗi ya bashi. Kala biyu su ne a Lagos. Mace ƙarfe nawa za ka ta fito da asuba, za ka ta fito neman abinci. Ƙarfe 3 sun ta yi sun fita. A zubo. Ba sa raina sana'a, duk ƙanƙantar sana'a. A zubo. Kuma shara yake. Kuma besta ne da shi. To besta an ba su shehi ba ake rage shi. To abin da ya kai wajen 700,000. Ko shara yake, wai besta ne da shi. Ya fi. To ai shi ce sai ba shi shehi ba. Ba zai yi ba. To amma kaga shara yake, ya yadda wannan sutura ce, yadda za ka buga baburin da ka buɗe kanti ka to haka zai buga baburin sa ya taho. Ruwa ta samu za ka ɗauke shi wannan abu. Yasa ai gashi nan aikin yayi wa Hausa, rayuwar ta yi komai, gashi nan ne abubuwan da kuma muka da marasa imanin shugabanni kawai ya abin da ake yi.
Yaro yanzu kana da yaro yana baka. Ba zai wuce 500 ba zai baka. Zai ce me za ka yi da kuɗi?
Wai kai da tije ne. Yayi.
متفق عليه.
Buhari da Muslim suka rubuta wannan hadisin. Mutum da ya kame ka nemi sana'ar ka duk manzo Allah ya ce da mutum ya je ya sassako itace, hannunsa ya kanta, ya ci da abinci da kyar, ya fi masa yana zaune a ɗauko a bashi. Ka je ka sha wahala da guminka ka nemo abincin, ya fi kana kwance a huce a ɗauko kuɗin a baka. Baka ganin kuɗin gado ba daraja suke mutane ba. A zo a raba miliyoyin kuɗi, ka je ka dace ga yaran suna wasu ya mata lauta. Ba kuma su ba ne. Wani maganancin su ake. Mutum ya dage nemi sana'a, ya dage nemi abin da zai. Na.
وعن ابي هريره رضي الله عنه قال:
Akwai wani hadisin fa da yake da abin nan sosai. Eh, manzo Allah sallama daga sayyidina Abu Hurairah, Allah ya kanta gare shi, ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
من سأل الناس تكثرا.
Man sa'ala an-nas, a wata ruwayar amwalahum takassuran, duk mutumin da yake neman mutane su bashi dan ya ƙara daga abin da yake da shi, takassuran, dan neman ƙari akan abin da yake da shi, yake neman mutane su bashi.
فإنما يسأل جمرا.
To ya tabbata garo shi ake bashi, garwashin wuta ake bashi, wallahi sai an jama zai ya cika hannunsa da shi.
فليستقلل أو ليستكثر.
Annabi ya ce babu ruwa na ko da yawaita karɓar garwashin ko ya karanta karɓa, ni dai na gaya duk abin da ya karɓa bayan wannan abin garwashi ya karɓa. Ko wallahi magana annabi tabbas. A mutum ya zo mota ta buge shi, mota ta buge shi, an zo an almajiri an rasa yadda za a nemi masa wanka, sai ga 600,000 a kugunsa. Mota ta buge shi, an rasa ina yake, ina yake wanda suke, aka wasu ne shi masallaci ana wanke shi, ana a can zuzzarin kayan jikin, sai ga 600. A gani ne liman masallacin ai ranar nima alhamdulillah kawo wasa ta cikin liman masallaci, ba san kowa nasa ba, amma yana 600,000 yana bakin hanya yana roƙon mutane.
رواه مسلم.
Buhari a Muslim ya rawaito wannan hadisin.
وعن سمرة بن جندب
Daga Samuratu dan Jundabin, Allah ya kare da gare shi, Samuratu ya ce: Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
قال رسول الله إن المسألة قد
Kai, a in gaya muku, inji manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, wato roƙon mutane ya kushi ne a fuska.
يكت بها الرجل وجهه.
Mutum da yake ya kusa fuskarsa da kansa.
إلا أن يسأل الرجل سلطانا
Fi au fi amrin labudda, sai dai in sarki ka roƙa, shugaba ne ya zo waje Ana tare da shi ko akwai buƙatar yi wani abu, ka je gurin shugaba, to ranka ya daɗe, muna da buƙatar a yi mana kwata a unguwarmu. Ba wai ina da buƙatar ka bani matata ta haihu ba, ina da buƙatar a gyara mana hanya. Wannan babu komai. Roƙon abin da ba kai zai amfana ba kai kadai, ko kuma wani abu da ya zama ba makawa a kansa, yaron kai na asibiti ba lafiya, an rubuto magani 100,000 kaza, ba yadda za ka yi, ko gidan ka kace ba zai maka wannan abu ba. Zuwa irin wannan ka zo ka nemi to a taimaka maka, wannan babu yadda za ka yi. Kana buɗe rediyo abin da ya fara sallama da shi kenan. Kana masu kuɗin da suke masu arzikin da Allah ya ba su wannan kuɗaɗen duk suna zaune. Wani mahaifinsa ya zo zai mutu, a kwanta da shi a asibiti, yayye makocinsa ya ranta masa kuɗin nan yake, sai dai ya aika in yana so ya sayar mata gidansa. Aka suka yi cinikin gidan miliyan 7, ya ce miliyan 5 zai biya. A haka ya ce ya yadda ya bashi miliyan 5, ya ce ita ma ba za ta san ba sai dai miliyan 3. Ubansa ne a kwance a asibiti za a yi masa magani, ya rasa yadda zai yi, ya sa gidan nasa. Sai mijin kanwarsa shi ne Allah ya taimake shi ya zo ya biya wannan kuɗin. Shi kuma wancan ya turo a kawo masa kuɗin, sai ce a mayar masa wanda an samu wani ya biya kuɗin. Aka yi aikin, bai je ya duba uban nasa ba, ba a yi sati ba kuma wanda aka yi wa aikin ya mutu. Ko bai je ya duba shi ba. Ina ba ko ta yanzu ka ce wannan kai sa'a, kai sa'a zama da mutum wannan. To ba laifi dan ka roƙi mutum ya baka abin da ya zama ba makawa a kanka. A ka roƙi mutum ya baka abinci ba, ka fita ka ne ba hana ka ne ba, amma da lura fa irin wannan ba yadda za shi ta fi ƙarfin ka. Amma abinci ba wa yana ka je ka nema, ga sana'o'i nan a gari.
رواه الترمذي.
Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin.
وقال حديث حسن.
Yace hadisi ne kyakkyawa.
الكد.
Kaddu.
الخدش.
Alhadashu shine wato ainihin yakushi, yakushi.
نعم. وعن ابن مسعود
Daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare da gare shi, ya ce
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce:
من أصابته فاقة
wanda talauci ya same shi
فأنزلها بالناس
ya je ya bayyana wa mutane cewa ba shi yana cikin bala'i, wannan jama'a taimake ni.
نعم، لم تسدع فاقته.
Annabi ke talaucin nasa ba zai kare ba. A to kare na wasu tsaya a masallaci sai a ba su, kai ka taɓa ganin wanda ya arziki a cikin su? Kullum yau daga wannan masallacin wani masallacin zai ƙara komawa, ba zai taɓa toshe masa wannan talaucin nasa ba. Suna ka sani roƙon da kake yi mutane su baka, buɗa wa ƙofar talauci kake wa kanka. Wanda ya baka ya jarrabe kan bai manta da kai ba.
ومن أنزلها بالله
Amma duk wanda talauci ko wata buƙata ta same shi mai da kai zuwa ga Allah,
فيوشك الله له برزق عاجل أو آجل.
kusa kusa Allah zai kawo masa yayewa arziki a kusa ko a ɗan jinkiri, amma lalle Allah zai yaye masa.
نعم. رواه أبو وقال حديث حسن.
Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin da Tirmidhi ya ce hadisi ne kyakkyawa. Da aka mutum ya kiyayi roƙon mutane, ya kiyayi jingina da mutane, ya kiyayi fara yin abun mutane za su yi masa, ya fuskanci Allah kawai.
نعم.
Sanda kake roƙon sa da kake buɗe wata ƙofar talaucin.
يوشك.
Yushaku ƙasar shine ayi suri'u nan da nan da gaggawa.
وعن ثوبان رضي الله عنه
Daga Saubanu, Allah ya kare ta gare shi, ya ce
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تكفل لي ألا يسأل الناس شيئا
Manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce: Allah ya duk wanda ya ɗaukan min alkawarin ba zai roki mutane ba, in ji annabi,
وأتكفل له بالجنة.
ni kuma zan lamunce masa aljanna.
نعم.
To kaji ga wannan, ga wannan, sai ka zaɓi inda za ka yi. Wannan annabi da bai ke ba da wannan goran, duk wanda ya lamunce mun a kansa ba zai roki mutane ba, ni ko na lamunce masa aljanna. Sai kawai ka riƙe talaucin ka, kai haƙuri da yadda Allah ya yi ka, ka shagaltu da Allah, ka ja da mutane, su ma ba su yi kansu magani ba, bare su yi maka. Kuma annabi ya gaya ba san da ka buɗe roƙon sannan ka buɗe ƙofar talaucin, to toshe ka fuskanci Allah. Shi kuma Allah da yake son ka ya fi ka sanin abin da ya sa yi maka haka. Akwai wata hikima a jiran azamin hujjar la tarkana ilayhim balle ilahi farkana. Yana tsane hakan da ya maka. Mutane suka fuskance shi cikin dare, tashi ƙarfe 3 dare ka gama bacci, sai rana ta huzo kuma ka duk ka koma gare shi, ba ni da wani Ubangiji ba sai kai. A so fa ta rikice, ba shi yana nema ya hauni, ba yadda zan yi, ba ni da Ubangiji, kai ta kuka gare kai da shi kenan. Wala ne ka ja na wai dutsen cikin ruwa, bai san ana rana ba. In ka kana yi wala ne dan bayin Allah da mutane wanda kake tausayawa, amma ba wai dan kai ba, Allah ya jibinta ma lamarinka.
A ka kwanta dabba sai bacci, ka yi bacci ko kuma wata gana ga wai Allah zai maka da ba kai kadai ba ne ba. Sai wasu sun daɗe a ƙofar kasa suna neman yi masa, kai yanzu zaka to baka ma taho ba, ka koma gurin bayansa sai ya ɗauke ka ya ƙyale ka da bayan nasa ta azabtar da kai, sai maka alkawarin banza a kasa cika maka. Ka shagaltu da Allah. Allah ba mu ikon shagaltu. Na'am. Na'am. Na'am.
Da ƙarfin da lafiya ba za su yi abinci ba, ba za su nemi sana'a.
Eh.
Dan ka fito da abinci sun ji tare ya ai laifi ko?
A ya ne duk ko mun wadatarsa in ka ba shi abinci ai ka taimake shi. Ko mun wadatarsa, amma dai in dai hakan zai bayi zuwa karya masa zuciya ya ta tashi ya nema, ai ka ci abincin ka a gida kawai. A ƙwarai. Ka ci abincin ka a gida in dai zai zama sanadiyar karya masa zuciya ne. Amma in za ka fito da shi yau, gobe ka fito da shi, ya kasa fitowa da shi da ji nauyi, ai ko ya kamata ne ma ko zuwa ce na kawo. Da yi wannan ka na kai masa ɗari. Amma da kullum zai zo ka ma ya mai da kai wani abin da sai dai ka fito ka bashi shi ya koma gida bai ba iyalinsa ba, ai ka fitar da shi a rayuwa. Allah sai na Umar da aka zauna sahabbai suna zauna suna ta lazimi a masallaci, ya fito ya sami kai ga muke a nan wurin, ai nan amma muke muna roƙon Allah ya aiko da shi ko ta ji kuka ya biyo da bulala, ya ce inna sama la tanzuru zahaba, ku ta tafi kasuwa sama ba ta ruwan zinare, da bulala ya koro daga cikin masallaci. Kaga yana sai ƙyale sai ku sai an samu na bai ilmani na ba ku, sai an samu faiki na ba ku, sai an gari mai yaki ta zo na ba ku, ku ci gaba da addu'a. Sai ya ɗauko bulala ya biyo su, ko ba ya fita je nemo abinci. A in ka san za ka karya masa zuciya bai kamata ka bashi. Yawwa. To alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Suna da bulugul ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
وعن عائشة رضي الله عنها.
Muna babun nikahi ko kitabun nikahi, babul qasr bainaz zawjati, babu da yake bayani akan rabon kwana tsakanin mataye. Duk mutum da yake da mace fiye da ɗaya, to yaya zai yi rabon kwana a tsakaninsu? Wannan hadisi ya zo daga sayyidatina Aisha, Allah ya kare ta a gare ta.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wa sallama
كان يسأل في مرضه الذي مات فيه.
ya kasance a lalurar da ya yi ta ban kwana sanda yana a rashin lafiyarsa ta ƙarshe a duniya, ya kasance a wannan tambaya, a wannan rashin lafiyar duk dare sai ya tambayi matansa.
أين أنا غدا؟
Gobe ɗakin wa zan je a cikin ku? Gobe ɗakin wa zan je a cikin ku?
نعم، يريد يوم عائشة.
A zuciyar annabi yana son ya ga ranar kwanan na na Aisha ne.
نعم، فأذن له أزواجه يقول حيث شاء.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Sai matayensa su zai ce ai duk inda kake so nan za ka biya Rasulullahi. Ai ba maganar rabon kwana, duk inda kake so nan za ka.
نعم، فكان في بيت عائشة.
Allahu akbar. Sanda zai wafati sai ya daidai a ranar kwanan Aisha a ɗakin Aisha.
نعم.
Ajalin ne ya taho, annabi yana ganin tahowar ajalin ya kusa, kuma yana so ne ya zama a ɗakin na na Aisha yake. Shi yasa da dare ya yi sai manzo Allah ya tambaya to gobe a ina nake? Gobe ɗakin wa zan je? Yana son a ce kewayowar ɗakin Aisha ta same shi. Sai ko Allah ya azurta manzo Allah da samun ranar ɗakin na na Aisha, kuma a ranar kwanan Aisha, kuma yayi wafati akan cinyar na na Aisha. Bai wafati ba tace sai da miyan baki na da miyan bakin sa suka haɗu da na manzon Allah. Dan manzo sallama yana kan kansa na kan cinyar na na Aisha. Kai wannan girma na fiya isa. Wannan daraja na Aisha ta kai. Ɗakin ta inda yake, ɗakin Aisha inda yake. Malam ko Ka'aba ba ta kai gurin girma ba wannan. Dan nan aka binne annabi. Yana wannan guri da kansa ya tsora a jikin kan cinyar na Aisha. Sai kanin da ya shigo ɗakin zai duba annabi. Magana sai ta ko kai sai gan shi. Kanin ta ne yana asuwaki. Sai maza Allah ya ishara cewa a bashi.
Saboda me? Shi ya koya mana la ta'kiran da min al-ma'ruf ne kar ku wulaƙanta aikin alheri ko kaka. Ko Allah sai ga yana asuwaki, shi kuma ya san falalar asuwaki, to Allah ya yi nuni a bashi, sai aka karbo asuwakin nan. Ana karɓa sai ta sa a bakin ta, ta tattauna shi, ta jika asuwakin da jini a da miyau, sai ta tsoma shi a bakin manzo Allah. Sai manzo Allah ya haɗi yana gurza, ta ce ina ji yana kut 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 a bakin manzo Allah. Shi ne sai da miyan baki na da miyan bakin Allah suka haɗu, sannan manzo Allah ya yi wafati a tsakanin kansa yana cinya ta da kirjina. Haka Aisha ta ce. Kawo ku ai babu lalatacce irin wanda zai raina Aisha. Ne babu fajiri fasiki wanda zai aibata Aisha. Duk wannan abin da Allah ya mata, a ce kuma har haka manzo Allah ya mutu bai yarda da ita ba. Ina nake ne gobe, ina zan kwana? Sai suka fahimce sai duk inda kake so mu mun ban maka dama. Duk yana son ɗakin Aisha. Wa ka fi so? Yace Aisha. Tare da haka yana da iko, amma bai bambanta kwana ba, dan ana magana akan kwana ne. Da manzo Allah sai ce to bara in je ɗakin Aisha in yi jiya ta, sai ya ki. Saboda karkana da mata biyu dan baka da lafiya, lokaci bara ka zauna a wajen amarya ta fi kula, ko za ta fi kula da ni, bara in zauna a wajen uwar gida ta fi kula da ni. Rashin adalci ne. Duk inda kake da kwana ka je, in a ɗakin ka ne to wanda take da aiki ka zo ta yi jiyarka, amma baka tare a gurin guda ɗaya ba, baka tare ba. Ka gani manzo Allah yana da mai ikon yin haka, amma bai ba. Yanzu kai da baka da ɗaki sai dai ka bi wannan ɗaki, in rashin lafiya ta kada kai a nan ɗakin ya za a yi? Kaga da safe zai ka ce a tuntube ka me a mai da kai ɗakin wancan. Gari ya waye kana kwance ba lafiya, zai je ai ni ban da lafiya, ɗakin ta zan yi ne, ba ranar ta ba ne. Tuntube ka kama wannan ta kama wannan ta kama, a kai ka ɗakin wancan, a ji a kwantar da kai. In a asibiti ne, kana asibiti wannan ta zo ta jiyar ka, to gobe wannan ta zo ta jiyar ka, duk ranar aiki ta zo ta jiyar ka, yadda tsari yake. Wannan koyarwa ce fa annabi yake mana. Yana da dama da zai je duk inda yake so, domin rabon kwana ba wajibi ba ne a hakkin manzo Allah, amma dan ya koyar da mu kana da mata dole ka raba musu soyayya a zuci, baka yi saka raba ta kamar yadda muka faɗa a farkon babu. Abu uku wanda ya ce maka a ba haka ba ne shi a gurinsa, to ya faɗi magana da ba gaskiya ba. Yana da mata fiye da ɗaya, ya ce wai duk yadda yake son su daidai wa daidai, aka ce ba zai yi ba, dole sai ya ji ya fi son wasu a zuci, amma kar ka nuna. Walan tasadi wa tadilu walau haras. Duk yadda ka kai ba za ka iya cewa wai daidai kake son su ba, dole ka fi son wata, amma kar ka nuna. An tambaye shi wa ka fi so, ya ce Aisha, amma bai keɓance ta da kwana a ɗakin ta da jiya ba, sai da ranar kwanan da ta zo, kuma a ranar Allah ya karɓi ran manzo Allah a ɗakin ta, aka binne shi a ɗakin nata. Sai sa kar ka nuna bambanci tsakanin matanka. Ba laifi ba ne nuna soyayya ga kowace da kuma ayyana wa kowace irin matsayinta a gurinka, amma kada wacce ta gane ka fi son wanci, kar ka nuna haka. Duk yadda za ka yi ko duk irin bakanta maka da wannan za ta yi, kar ka nuna waccan cewa wannan fa tana bakanta mun, sai haka na fi son ki, to ka hargitsa gidanka. Kada kowace ta gane matsayin kowace a gurinka, kowace da matsayinka, kowace da matsayinta, to sai ka zauna da su lafiya. Don ka ce to kowace ta ce sai ka nuna wacce annabi ya fi santa. Tana shigowa ta ce ina so ka tabbatar mun cewa ni ka so a cikin matan ka. Ce ƙwarai kuwa. Me alama? Ya ce ga wannan kirki. Shi kenan. To ko kafa gida kowa. To aka zo aka haɗa a tsakar gida, wani barbajiya da na aini aka wuce. Wallahi san da annabi yake mun ban ga wanda yake ba, wannan tana san da yake mun ban ga. Kaji ar-rajul salih, az-zawj salih, eh miji na ƙwarai, kowace tana alfahari. Zala zan sallama ya aka sai ya shigo aka kyau ga shi nan ma kaya tsinke a gindin kaba. Wai wa ka fito duk cikin mu nan? Wallahi sai ka ayyana mana wa ka fito, saboda kowace ta ci buri. Za ta ce wadda na bawa wani abu ni da ita wani bai sani ba. Yawa dai kowa a yiriri yiriri. Eh, yana juyawa ta ce wallahi ya ka so don kun ga abin da aka bani. Saboda da ni ma kin ga abin da ya bani, ba ni ma kin ga abin da ya bani. To wacce aka fito? Aka kowace ne ana haka ake san rajulun salih, az-zawju salih, zamo takartacce a gurin matayenka. Kar ka nuna wani babban dan wani ta bata maka, ka shigo ranar wannan kana bacin rai, to ka faranta wa ita wannan rai. Duk abin da kuka yi da wannan a iya gurin ta ne kawai. In ka koma nan gurin ba ta ma san me yake ba. Kenan.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin.
وعنها قالت:
Kaga dai annabi ya koyar da kai, ya koya maka yadda ake yin rabon kwana ko da allura ko wani abu ya same. Daga Nana Aisha, Allah ya kare ta gare ta ce:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
To kuma ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake duk sa'ilin da ya nufaci zai yi tafiya, zai bar gari.
أقرع بين نسائه.
To ka gani, annabi baya tafiya shi kadai sai da iyalinsa. Baya tafiya shi kadai sai da iyalinsa. Yanzu ko tafiya mutum zai tafiya ya da iyalinsa, ai sai suna ma ya riƙa canjawa ko? A tafi inda zai tafiya da me da matarsa yake tafiya, sai sunan sa ba ya riƙa canjawa. To amma mu da yake alhazan namu ba kamar ba imanin ne da su sosai ba, sai mutum ya je maka, ya je maka, ya je maka, sai ka tafiya da matarsa. Wai me yasa ne? Shi dai duk shekara zai biya yake, amma ko bai taɓa tunanin bara ya kai matarsa. Me yasa? Ko ɗan kanti haka za a je a yi siyayya, bai taɓa tunanin bara ya tafi da matarsa ba a je a yi siyayya. Ga babu kantina nan da ake, ga ƴan shawarma nan da ake a kan hanya ko ga ƴan pizza nan da ake a kan hanya, wanda zo kyawu je zo kira ka ni ko ya ta babu biya zuwa bakin titi a yi a zo don mai pizza ta ga yadda ake gasawa a yi wa a so a so a so gida. Baka taɓa yi ba. Za mu je zan gaida hajiya wacce da ke za mu tafi, za mu tafi. A'a, kawai an ganka da matarka ta wata roƙa sai ta can da tura ce za a je asibiti wataƙila, sannan ne za a ganka da iyalinka. To ga masoyin mu manzon Allah, in zai yi tafiya to da matansa yake tafiya. Ko in zai yi, ka kalli ai hajjatul wada'i fa, dukkan matan ya ɗebo ya ce a fito tare da su. Na na sauro tana da girman jiki ba ta iya tafiya, sai ce to mu za mu yi da zango a nan, ke aura ku wane riƙe ta ku tafi, ya mata jagora dukkan ɗaya to da matansa. Amma kai yanzu makaranta kake zuwa, matarka ba ta zuwa makaranta, ko ba haka ake ba? To annabi zai tafiya da matansa yake tafiya. Kuma yan bid'a yanzu duk wannan ɗabi'an ba suke, ko wa'azi za su samu da matan suke tafiya. Yan bid'an mu ne yanzu mun za su tafiya, ko wa'azi za su je wani garin sai ga da matan suke tafiya. Mutum zai je sati sai tafi da matarsa, zai je wata sai tafi da matarsa. Kai ba garin ku in za ka je ba ita kake tafiya. To waye kula da sunnar kenan da kai da su? Manzo Allah in zai yi tafiya sai yi musabaka tsakanin matansa. Fa ayyatuhunna haraja samaha haraja biha.
معه.
Duk wanda ta fada a kanta, ƙuri'ar ta fada, to da ita za a yi tafiya. To da ka ba zaɓe ce ba, ba shi da ƴar bora a ko wannan, a duk matan waɗe ne. In za a yi tafiya kawai za a zo a yi tafi cire wadda ta ɗauka ƙuri'ar ta fada mata, ita ce abokin tafiyar manzo Allah. Kaga babu wani alamar ne nuna bambanci a tsakanin mata. To haka ake buƙatar namiji yayi tsakanin matansa, ba su nuna bambanci. Ranar girkin wancan ka kawo nama an yi miya da shi, ranar girkin wancan ka ce a zuba wake a ciki. To sai kenan kai a yau kai adalci, kai daidai wa daida.
متفق عليه.
Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi.
وعن عبد الله بن زمعة رضي الله عنه
An karɓo hadisi daga Abdullahi bin Zama'a, Allah ya kare yadda a gare shi. Abdullahi yake cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Annabin mu sallallahu alaihi wa sallama yana cewa:
لا يجلد أحدكم امرأته جلد العبد.
Allahu akbar. Kada bawa ya ce zai daki matarsa irin yadda ake dukan bawa. Kada ka daki matarka irin yadda ake dukan bawa. Yaya irin yadda ake dukan bawa? Ka sa ƙarfinka ka zage kana dukan mutum, ko ka rufe ta da duka, ko kai ɓarin makauniya ake cewa, ko irin wanda ko ga mutum yana faɗa da matarsa ta yaga masa riga. Ba to Allah, annabi ya hana ka, in dai sunnar annabi kake ya hana ka duki matarka, ko dukan za a yi ce kakku fuskanci fuska. La tudribul wajha wala tuqabbihu laha wajhan. Kakka zage ta, kakka ci mata mutunci, kar ka wofuntar da ita. Amma ba laifi, alqur'ani ma ya faɗa, ka yi duka gaira mai mubarrahin, duka ba mai cutarwa ba, kamar ka tsinci tsintsiyar kwakwa guda uku ka buga mata, ko ka sa gefe rigar su kamar nan su ne kirki ki wani guri da yawa wani gawara. Dukan ba wai ka sa hannu ka dake ta ba. Duk mutum da ya daga hannu ya doki matarsa ya kashe aurensa, sai dai ba je gaban alƙali ba. In dai aka je gaban alƙali cewa ka da ke ta, eh na da ke ta, da me, da hannu ko da bel ɗina ko da bulala ko da wato bulala ko da bel ko da ice ma wani wawan zai ɗauka ya buga matarsa, in dai ya tabbata kayi, to aurenka ya mutu kai da ita, sai dai yadda zai za ta ci gaba da zama da kai.
In dai ya tabbata ka dake ta, musamman a ce wai marin ta kai, domin mari kaskanci ne da wulakanci. Manzo Allah ce kar ku daki matan ku, ka dake ta ko ka zage ta ko ka wulaƙanta ta, kuma da daddare ka gayyace ta shimfiɗar ta. Wannan dabi'a ce ta dabbobi. Yana dai kawai da ke ta kuma da zo da abinta. To kake matar ka haka. Matar ka wata fatinar ka ce abokiyar rayuwar ka ce. Tana da daraja, tana da kima, tana da mutunci a tare da kai. Ba duka ba zagi tsakanin kai da ita. In ka zagi matarka har ya tabbata ka zagi iyayenta ko ka siffanta ta da dabba, kamar ka ce mata kariya ko sakariya ko wawuya ko wani abu, ka gaya mata wannan kalmar, ya tabbata haka ka faɗa gaban alƙali, aka ce a raba auren ka kai da ita, ba aure tsakanin. To yanzu ka yadda ake zagin mata, yaya mutum ya mai da mace kamar baiwa, a mai da mace kamar jaka, duka wata har a cire mata haƙori. Wallahi na da wanda zai cire mata haƙorin ta guda biyu na gaba da duka. In ka ga bayan ta sai ka ce bayan beguwa. Waya yake sawa ga ƴaƴanta suna kuka, ya kulle sa ɗaki da dukanta. Sai ya ka ji ya yi gumi sai ya ƙyale ta. Haba, addini ya hana wannan, ba addinin musulunci ba ne wannan. Manzo sallama ya hana kada sai ya kuskura ya ce zai daki matarsa irin yadda ake dukan bawa. Duka da kake gaida mubarrai, kai mata tsawa, ka kaurace mata, kuma kaurace wa kare wuce ɗakin ta. In ka baro ɗakin ka ka dawo falo in kun yi faɗa da ita, manzo Allah ya ce to wannan ka kaurace matarka, kuma in ta gaya wa alƙali ta raba auren ku ita. Kauracewar kawai a cikin gida ne, a ɗaki ne kurum, ta kalli gabas ta kalli yamma, shi kenan. Amma zai ga mutum ya yi wa matarsa wulakanci, abun ba baya faɗuwa, baya faɗuwa. To ba addini ba ne wannan. Rawahu Bukhari, Imam Bukhari. Mu san darajar matan mu. Manzo sallama yake cewa wanda ya fi ku daraja a gun Allah wanda ya fi kyautata matansa, wanda ya fi ku girma a gun Allah wanda ya fi kyautata matansa. Ko mutumin kirki yake girmama mata, mutumin banza yake wulaƙanta su. Ni na fi ku a gurin Allah dan na fi ku sanin girman mata na. Haka annabi ya ce, na fi ku sanin girman mata na. Za ka yi ƙoƙari ka san darajar matarka. Wani ya zo gidan Sayyidina Umar zai kawo masa ƙara, sai ya tsaya daga bakin ƙofa, sai jira kawai Sayyidina Umar tana gaɗa murya. Sayyidina Umar ya yi kurum yana jin tela da lashin tela ba ta sai ya juya kawai sai na Umar ya buɗe ƙofa ya rubuta, kai ba zo zo zo. Sai zai ce a abin da yake gidan kaura shi na gidan Goje. Eh, wannan ce mene ne a kawo ƙaran mata ta ne, sai ya samu taka tana ta tattashi maka ni abin da ba zan yadda a yi min ba. Sai ce a to kai bawan Allah, yanzu mutum da ka raba ta da iyayenta, ka raba ta da masoyanta, ka raba ta da ƴan uwanta, ka kawo ta ka jirge ta, ta wanke man kaya na, ta dafa min abinci, ta kula min da ƴaƴa, ce min gadin gida, duk ba za ta so kan alfarma ba sai dan sai min wani abu ni sai in hauka da fara. Duk wannan abin da zai min, ta kula min ƴaƴa na, ta wanke min kaya na, ta dafa min abinci, ta gai min gadin gida, sau daga gadi ba kamar ta har ma mutum yana dabbobi ta kula masa da su, ta kula masa da su ba. Yanzu da an ce gidanka ba ta kamata na hankali ka sai ya fi me sai ya tashi. Malam ba kama suna, ban san wannan abun ba. Ya ruwan su da ba matan ba za mu yi matsala a ce gida ba mata a cikin sa ba, zan san haka ba. Amma da an ce matar ka ba ta nan, yaran ka za su faso daga makaranta, lokacin tashi daga makaranta yayi, nan da nan hankalin ka zai ne ina za su je, ya za a yi, ya za a yi. Yanzu wanda yake da mata ɗaya ta tafi gidan iyayenta, burin da ya dinga yi wai kamar ma bai da mata, wai kamar ma bai da mata, wai matarsa ɗaya biyu ce, sai ɗaya ce tafiya ta bashi. Sai dai Allah ya kiyaye yan uwan da suke ba za ta dawo ba, kai ka kamar ya zautu, sai kuma Allah ya sa dai sai ga ta dawo. Tafiya kurin sai a gani a amfani kai, amfani kai. Allah ya ba mu albarka, Allah ya sa mana albarka, Allah ya sa mana albarka. Ina ganin rana yake za mu dan dage karatun insha Allah, saboda akwai daurin aure da ɗan uwa zai yi rana yake. Allah ya kai, Allah ya sa alkhairi, Allah ya tabbatar da alkhairi insha Allah. Allahumma salli ala
سبقنا سورة كبيرات ولا إلى المستقيم ولا إلى العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.